Ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni. Mai gari, mai gari, mai gari, a'a mai gari. Baka yi karatun komai ba, baka ga mutuncin kowa ba, baka iya aikin komai ba, baka bi ta hanya mai kyau ba. Ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni. Mai gari, mai gari, mai gari, a'a mai gari. Ɗan birni.
Ya tsaya, ya ga abun mamaki. An gaya masa nan ƙasar Turawa ne, ƙaton garjeje kamar wannan ya faɗo mana gida a irin wannan shigan da ya yi na.
Inna wallahi ba wata ƙasar Turawa da ya je, nan fa cikin birni ya je ya dawo yake wannan fafar a ƙauyen nan fa.
Kai? Dan Allah, ai kuwa da ya tsaya da na sauke mai wannan taɓaryar a gadon baya sai dai ya kwanta a ƙasa.
Allah dai ya sauwaƙe.
Kai wannan yaro, wannan akwai shakiyin yaro.
Wato ka gane Jabir, wannan gayan ɗan birni ni wa irin mamaki yake bani. Wannan gayan ɗan birni idan ka ga sitir da yake sakawa yake yawo da ɗan kwata da wata irin ƙaramar riga, za ka yi mamaki a cikin ɗan musulmai ne ma.
Ai ka sha kurumanka. In dai wannan kayan da ka gan shi da shi ne, ni ma na gan shi da shi, ko ba wata ƴar riga da gajeren wando ba.
To ai yanzu ɗin ma the same thing da irin wannan kayan da gan shi, wando ne ga shi ba tirikwata ba, ka sa mana filan cike cakan gari shi da ƙarya yake gwiwa. To yanzu wannan idan sallah ya kama ta za ka yi ta ka sallah fi sabilillahi, kuma ka ringa yawo a cikin unguwa ana kallon ka saboda ka kana ɗan mai gari.
Kan bala'i. Kaga dakata, ka san shawarar da zan baka? Ni ina ganin ka yi haƙuri kawai yarinyar nan ka fita daga sabgarta, ka bar shi da ita. Tunda dai haka suka zaɓa ga baki ɗayansu, idan dai wannan gayan ne ai ga ta nan gashi, kawai ka bar su da shi.
Gaskiya ne, ni wannan shawarar taka ni ma na fara tunani a kai, ina gwara kawai in rabu da ita saboda kaga kar nan gaba fa a je in ba ta zaɓi kuma ta zaɓe shi ta bar ni.
Kaga kai daga ƙarshe sai ka tsinci kanka a aljannar kare.
Gara kawai in share ta.
Ɗana ya ga ‘yarka kawai ya yanke shawarar ya je gurinta, ta ɗauko abun duka ta biyo shi mai ɗakinka tana ci masa mutunci.
Ban taɓa sanin da wannan abin ba a ƙasa.
To lalle in kana son mu zauna lafiya da kai, kai wato ka hanci. In ku ba haka ba, to ku tattara ku Mamman gari na kurum.
Wallahi ban sani ba ranka dai. Sama da shekara 35 an ban gona ina nomawa. Sama da shekara 40 an ban gida ina zaune. Ranka daɗe kuma ma ɗanyen hukuncin ni masoyinka ne. Masoyin iyalinka ne ni ranka. Ba zan so wani abu ya dami iyalinka ba ranka daɗe. Ai da tun farko ma an gaya mu ranka daɗe, ai wannan abu ne mai sauƙi ranka daɗe. In dai wannan yarinya ce ranka daɗe na baka. Duk hukuncin da ka yanke yayi yanku.
Iye?
Eh to an ki a ba.
A to shi kenan ba.
Yanzu ba yakka bace?
A to ba matsala.
Ni ba ɗanka ba ne?
A to zance ya wuce, zance ya wuce.
Yakka ce fa.
An gama.
Ni ma kuma ɗanka ne.
An gama.
Sai abin da kai da mu fa.
An gama.
Haba ranka daɗe.
Shikenan.
Ai na bayar kawai ranka daɗe.
A'a shikenan ba matsala.
A kai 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 kai.
Shikenan, shikenan.
Yanzu kana so a ɗaura auren nan yanzu ma ranka daɗe a taro mutane a ɗaura.
A'a ka bari za. An gama na gama Malam Ibrahim.
Kuma wallahi ranka daɗe zan ɗauki mummunan mataki a kanta.
A'a ba kai zai a ƙyale ta.
Yanzu nan da na koma gida. A'a ranka daɗe wanda ya taɓa ka a ce ai ba za zauna lafiya da ni ba wallahi. Mummunan mataki zan ɗauka. In ka ban izini ma in tafi yanzu.
Masha Allah. A'a ba komai.
Allah in ka ban izinin tafi.
Je ka.
Tam. A sake ta?
A'a zauna. Zauna. Kar ka je mata kuɗi yanzu.
To.
Eh.
Me ya kawo ki wajena Salimat?
A duk sanda na zo wajenka, da farin ciki kake tarbata.
Yau ce rana ta farko da na zo wajenka ka tuhume ni.
Ai a daɗin Salimar kina zuwa wajena ne a matsayin masoyiyata, yanzu a matsayin wa kika zo wajena?
Har yanzu bani da wani masoyi da ya wuce ka.
Ki daina ƙoƙarin ɓoye min abin da ya zama zahiri, an riga da an yi walƙiya kowa ya ganki tare da shi.
Gani na tare da shi, ai ba hakan ne yake nuna cewa wai ina son shi ba.
Ba gaskiya ba ne Salimat, ke masoyiyar ɗan birni ne a yanzu.
Ka daina danganta ni da wannan da bai kai matsayin takalminka a wurina ba.
To Salima ɗin banda abinki, idan ba auna soyayya ki da wannan ma'aunin ba da shi, da wace ma'aunin za a auna ganin ƙarfin soyayya ki da shi?
Ina son ka Sadiq. Kuma zan iya furta wannan kalma a gaban kowa a ko'ina ne, amma ba zan iya furta ta ga waninka ba. Ina so ka ɗauki wannan ma'aunin ka gwada ni da shi. Na san za ka min adalci.
Salimat, ba ni da halin da zan miki adalci, amma ke kina da halin da zaki wa kanki da kanki adalci.
To me kake so?
Zaɓi ya rage naki, ki zaɓa ko ni ko ɗan birni.
Na riga na fitar da wanda nake so Sadiq. Kuma kai ne.
Salimat, ba zan sakaikace in yadda da ke ba.
Ka yarda da ni Sadiq a da. Sannan har yanzu ma ina neman ka yarda da ni.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Umma.
Sadiq.
Mutum shikenan rayuwa ce.
Sadiq.
Umma.
Ka shigo? Ni dama ina ta so ka shigo Sadiq. Wai ni gaba ɗaya na ga kwana biyun nan gaba ɗaya ni ba na gane maka ka canza lafiya?
Ba komai Umma, rayuwa ce. Ba wani abu. Ba wani abu da ke damuna Umma, normal ne.
Amma dai Sadiq ka san dai ni mahaifiyarka ce. Duk wani abu da yake damunka ya kamata ka sanar da ni ka gaya min.
Ba komai Umma, rayuwa ce. Ki yi haƙuri. Idan lokaci yayi zan gaya miki komai, ba wani abu. Kai, mutum ba komai, rayuwa ce. Ba komai, rayuwa ce. Umma akwai ɗumamen nan ne?
Eh, akwai. Da mame ka ai ka san tunda dai na san kana so ai dole zan aje maka. Yana ciki. Ka shiga ka je ka ɗauka.
Ba komai. Ba da duniya ba ce, rayuwa ce.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kina ina? Kina ina? Ya zaki mun haka? Me yasa zaki mun danyen hukunci haka?
Malam, me kuma ya faru?
Me ma bai faru ba? Ai kin san me kika yi? Zaki mun aika aika da sassafen nan, ki ja mun jaraba da dangon. Me zaki ɗauki ta ki bi dan birni, zaki rushe maka kai. Madalilin yaka.
Malam, yaron nan fa daga shi sai gajeren wando ya shigo gidan nan sai ka ce gidan yan iska?
Sai me?
Malam ka ce sai me? Shigowa ya yi fa biyo ƴata.
Ya aka yi kasan yake ke biyo. Ya aka yi kasan yake biyo.
Eh, ai lalle kan muna danne hakkin dan adam.
Dan birni, dan birni, dan birni, dan birni. Mai gari, mai gari, mai gari, a'a mai gari.
Ɗazun na dawo daga unguwa, na ji mahaifinki yana miki magana, na ji kuma yana kiran Sadiq. Me ya ce miki?
Inna dama ya tambaye ni ne abin da yake faruwa tsakanina da ɗan birni, kuma na faɗa masa.
In ki ina so in tambaye ki, ke har yanzu kina son Sadiq ne?
Eh, ina.
To bari ki jin gaya miki, tunda Sadiq kike so kar ki kula kowa. Sadiq ɗin nan shi kaɗai zaki kula shi, kin ji ko?
Amma inna ai baba ya ce mun kan in sake mai wulakanci duk sanda ya zo wurina ɗan birni.
Bari ki ji in gaya miki, in dai ina raye babu wanda ya isa ya miki auren dole. In dai ina raye.
To inna kan baba ya ga na yi jayayya da shi.
Jayayya? To in yana tsoron mai unguwa, ni ba na tsoron mai unguwa.
Amma ni sai na ga kamar baba fa tsoron mai gari yake.
Ke bari ki ji, ba mai gari ba ko dagaci ne, ni ba na tsoron sa. Wanda kike so shi kike so. Yawwa, ni dai na gaya miki. Ci gaba da aikin ki.
Hi babe. Baby Salima. Hi. Ah. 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 To, ina nan alkura. An ba haka an ba yana faɗa mana ba Allah tsina. Kawai sai a shigo mana gari a jibge mana kawo ba mai gari bai sani ba wanda ya sani. A barka zuwa. Allah
Kai ba sallama sai dai in ji ana ta abin nan.
A ai tunani na ka dan fita ne.
Eh, lafiya lau, lafiya kalau, lafiya lau, madalla.
Barka dai. Ya gida? Subhanallah. Yawa. Eh.
Lafiya?
Yawa. Ai labarurruka ma sosai.
Akwai labari ne? To ai kai matsalarka labarin na sirri sai in ci kana ɗaga shi.
A'a, ai ni haka Allah yi murya ta inda kasan bolin ake ƙara mun.
To ka ɗan sassauta, yawwa, ba na isha.
To shikenan ba komai. Yawa, watan abin da ke faruwa, kaga dai mai gari baya nan.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ba wani wakilin mai gari a garin nan sai kai. Daga sarkin gari sai sarkin fada.
To dama akwai wani ne? Ai daga mai gari sai ni.
Eh, a babu sai kai. Yawa, kuma ba ka da labarin yanzu an kawo kayan aiki filin makaranta?
Ban da shi.
An kawo yashi da siminti har da duwatsu.
Iye?
Alkur'an za a fara aiki.
To tsaya. Da bakinka.
To,
Da bakinka.
na yi.
Ka daina ɗaga murya kada wasu su ji.
To shi kenan.
Wannan abin akwai alheri a cikinsa.
Eh, a ƙwarai kuwa.
Mu kan sai mu ce alhamdulillah.
A wannan.
Lokacin hutawar mu ya zo.
Wallahi.
Kaga eh ka zo mu je ka nuna mun inda yake.
To,
Cikin dare za mu yi wa abin giɓi.
kuma ka san akwai siminti. Shi ne zai daɗin lodawa Allah.
Yawwa. Ka san dai inda za mu siyar.
Eh, ni ko na sani.
To a samo hayar baro ko mota 40 mu yi.
To shi kenan.
Kura 40 mu yi.
Ba komai, ba komai.
Ko ba haka ba? Bakinka ba?
A'a, an wuce gun. Wallahi Allah ina ji.
Kana ji na?
Eh, an wuce ba komai.
Aha. Mu je ka nuna mun.
Eh, don mun yawa. A to ai ba an je da baro ba.
Cikin dare za mu ɗiba. Ko sahu 40 muka yi ba mun rage ba.
To shi kenan.
Kuma Alƙur'an.
Malam, malam magana nake yi kayi shiru. Tun da ka shigo malam gaba ɗaya na ga ranka a ɓace kayi shiru, tunanin me kake?
Wani abu ne bani mamaki, yaban kuma ta ajibi. Wai mai gari sawun tiryan tiryan taso ya zo har ƙofar gidan Nana, ƙofar gidan nawa. Wai ya zo zai magana ne. Na ce to ko me yake faruwa ban sani ba.
Malam mai garin da kanshi?
Shi fa ba turo waziri ya ba ko wani a cikin fadansa ya zo don ya yi magana ba, a'a kawai da kansa ya taso ya zo kafa da kafa ya zo hannun ƙofar gida.
To malam me ya faru?
Mu je ki raka ni gida mana.
Ki yi haƙuri, mama ce ta aike ni, zan je gida in kai mata saƙo.
Za ki zo anjima?
Eh, zan zo in an bar ni, in kuma ba a bar ni, in kin ji shiru ba a bar ni ba.
Shikenan, ni dai ina jiran ki.
To yayi, shikenan.
Sai anjima.
Yayi, ki gaida mama.
Salima. Salima ki tsaya. Salima ki tsaya. Salima. Salima ki tsaya ki saurare ni.
Kaga malam, bana son abin da kake duk inda na ya zaka je ka dinga bina.
Kamar ya kina matsayin matata ina binki ina miki magana kina cewa in daina binki.
Ni ce ma matar taka?
Of course, confirm.
Allah ya sauke, Allah ya kiyaye in zama matar ka, rasa ma wanda zan aura sai kai.
Salima, ko kin ki ko kin so fa sai kin aure ni. Ni zaki aura a garin nan. Ya ina tsayin matsayin dan mai gari.
Allah ya sauke, Allah ya sauke.
Ina matsayin dan mai gari in zo in ce ina son ke ba daraja ba ne a auren ki a ce na so ki.
Allah ya mun tsari. Malam ka matsa ka bani wuri in wuce.
Kamar ya maza bai. Salima ki tsaya. Bai kamata a ce muna wannan cacar bakin da ke ba, kina matsayin matata. Ni fa ke gane cewa yanzu haka so nake a zo a gama magana komai da komai a bikin nan. Kin zo kina kula mutumin da ko wanka bai iya ba, dan ƙauye.
Da Allah malam ka matsa. Kar ka sake bina.
Ƙaryar banza magana ya faɗi.
Lalle yarinyar nan dole dole sai na je na yi gaggawa an zo an tura wannan Sadiq ɗin daga wajenta. Wai ina bin da tana mun wulaƙanci tana tafiya.
Ni dai kamata a ce a ƙasar waje ma na je na yi aure dan na zo na kula ta. To wallahi ba zai yi ba. Kawai ba zan je in samu baba a gida.
Akan wai yaran nan, matasan nan, abokansa sun haɗa kansu suna so su kawo ci gaba da mahimmancin abubuwa a garin nan. Shi kenan yake tunanin cewa ko kamar suna mitin ne akan za su cire shi da kan wannan kargar mulkin nasa na sarkin garin nan. Shi ne kawai.
To malam, ai wannan ci gaba ne fa suke so su kawo, sai dai ko malam in dai da wani abu a cikin zuciyarsa wallahi.
To gane mun hanya, ni ma fa wanda gani kenan. Idan zuciyar tsarkakiya ce baya cikin wani ƙuduri kuma yana kyautawa, ai ba wani abu zai zama to cewa ya ɗar akan yara suna haɗin kai na ci gaban garin nan ba, ya ringa zargin wasu abu ba, in dai akan doron gaskiya yake ko?
Ni ma dai malam abin da na gani kenan.
Maimakon ya ba da gudunmawa, ya bai yaron nan gudunmawa tunda abubuwa za su kawo na alheri a garin. Ko?
Bari mu jira Sadiq ɗin ya dawo sai mu tambaye shi domin ya gaya mana abin da ya haɗa shi da mai gari.
To Allah ya kashi lafiya.
Amin.
Mun ji ko menene.
Ɗan birni.
Sarkin fada.
Abin da yasa na kirawo ka, ka san ni babban yaron babanka ne. Mahaifinka ya fi ka gaskiya kan maganan nan da aka yi jiya. Idan ka ga Malam Ibrahim, ka ringa gaishe shi, ba dan kuma saboda yarsa.
Kai, ni gaskiya.
Yarinyar kyakkyawa ce, ba ma so ta kubuce daga hannunka, kai muke so ka aure ta. Idan baka girmama shi, yaya za a ya ba wa yarka? Ya ba shi yarka ka aura. You must get him. Don't lose this opportunity.
Ba damuwa.
Yawwa.
Amma dai gaskiya ba dan ka ce haka ba, ni gaskiya da yance in na gaishe shege nake. Wallahi da ba zan.
To ai alfarma kana santa, alabashin an yi auren kwana 7 sai ka daina gaishe shi. Kafin sannan yarinya ta samu ciki.
Shikenan.
Ko ba haka ba?
Amma a ce kamar ni na je ƙasar waje cikin ajiyarka na yi karatu cikin turawa.
Ai durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. Ye? Ai da tarko ake kama bera.
No problem.
Yawwa. I hope you understand.
Ko da zan yi saboda ita.
No problem.
Amma na yin auren gaskiya.
Ka gaishe shi.
An gama ba da.
Yawwa. You must greet him immediately. Wannan umarni nake baka. Thank you, my son.
Sai duk daman tsayo da nake a nan tsayo ka nake. In ga ta inda za ka bullo nake duddubawa.
Muna can muna ɗan group discussion ne yanzu ma dumame ne ta so dan ci dumame in koma.
Me yake faruwa tsakaninka da mai gari ya tako da kafa da kafa ya zo hannun ƙofar gidan na ya kamun kashe ɗinka?
Mai gari?
Shi ba.
Wallahi ni ba wani abu tsakana da shi banda girmamawa.
Idan ku baya kuka da kai ai ba zai zama to cewa ya zo hannun ƙofar gidan nawa ya tako kafarsa ya zo ya kawo min kashe ɗinka ba. Sai dai ina mai jan kunnanka, ina kuma mai ma nasiya akan duk abin da ya shafi mai gari babu ruwanka da harkarsa. Kwata-kwata yi harkarsa can daban kai taka daban. Saboda duk a garin nan ya fi kuka da kai. Kai ne kake zuga yara ka tara yara su dinga ja mai riga su ne masa ɗan kira suna har ma wani suna ka sa masa ake gaya masa.
Ai haƙuri baba. Bari in shiga in yi amfani da ɗumame.
To, aje daman ta ajiye maka.
Ai haƙuri.
Wato ina sarkin fada.
Allah ya taimaki mai ba ta kulki.
Abin da nake so ka gane cikin fada magana yarinyar nan a gidan Malam Mamuda.
To.
Nake son ka je ka same shi yarinya fa ta kawo.
Ta kai ta kawo ranka ya daɗe kamar ka shiga zuciya. Na samu Malam Mamuda na ce ranka ya daɗe. Na ce wannan ya taka. Wannan ya taka Habiba ta fa gama nana. Ta zama lintsuma babban gwanda. In kuma mace ta zama lintsuma ai daga ita gwandar dawa ta ƙare. Ka ga yadda take tafiya ƙasaita? Ranka ya daɗe wannan yarinya alamun balaga ya gama zuwa mata, girma ya zo.
To lalle ka je ka same shi ka masa bayani in ba zai bata ba zai mata ba zai kawo mata miji ba.
Eh.
To lalle ni kuma zan nemo mata miji.
Lalle ne mai gari zai bata kariya. Dan ba za a bar yarinya ta gama Nana tana yawo a gari ba. Ba zai yiwu ba.
Ni ranka ya ɗaya wa'annan yara da kuke magana akai. Abokan karatunta ne. Tare suka yi karatu. Tun suna ƙaramar firamare har suka tafi yanzu Allah kai su wannan matsayi.
Ai ina ganin ranka dai ba wani abu ba ne da an gansu tare.
A wani abu
Ai abokan karatun ta ne.
Kai, kai liman, ka saurara, limanci aka baka ba shawara a fada ba.
Mu wani abu ne. Yawa.
Limanci ne naka, kar ka shiga hurumin da ba naka ba.
Sarkin fada.
Ye? Allah ya ji kan mai da bagira, mahaifinka ba haka yayi ba.
Nan fa garin fa a nan fa kuka same mu da mu.
Malam mai da bagira baya musu a fada.
Malam Liman, wai me yasa ne duk a lokacin da malam mai garin garin nan ya kawo wani abu sai ka zo naka tauhidin daban?
Reni ne.
Ana babba kai giwa, wani jikan wa zai yi kaurin bera.
Kai sarkin dogare. Ka fita daga idanu.
Wai kai me yasa kullum na ta magana sai ka kawo tawili akan ta?
Reni ne.
Eh, to yanzu ranka ya ni har abada ba zan faɗi gaskiya a fadar nan a goyon baya ba. In faɗa gaskiya ce ba zan fasa faɗar ta a gurin nan ba.
Eh. Eh.
Amma kai kuma ba ka son faɗi gaskiya.
Ba wanda ba gaskiya, mun wannan ba gaskiya bace.
Mu kuma malamai haka aka ce in mun zauna mun ji ba daidai ba mu ɗora mutum akan tafarkin gaskiya.
To amma an ce ku gaya wa mai sarauta magana mai daɗi.
To yawa. Yawa.
Kawai ilimin ma mai da bagira haka ya faɗa. Kakanka ba haka ya faɗa.
Ina sun yi fada.
Ranka ya daɗe.
Je ka Allah ya gaya masa.
An gama.
Eh ba Allah.
Eh, daidai a auren da Habiba.
Yawa, in ka bai aure to za mu nemo ta miji.
Yawwa.
Allah ya taimaki mai gari, Allah ya kama lafiya.
Ha, an gama.
Yawa.
Da ba a ba mu dama a fadar nan da mun yi awon gaba da lawarin malam Liman.
A'a, ba komai.
A ɗauka na dama ya zama ga ta sarkin dogarai ga ta limamin gari.
Ne fa nan ne fa nan Kai ba nan bai kai ma ba yake ba.
Eh. A tsoron ka da ba karatu duk fa yawon nan fa garin ban na fa tare aka yi.
Dawa.
A tsoron ka dai ba dai ka gada na gada.
Eh shi eh.
Kai ga gaji sarkin gari.
Shi ne ai nace.
Eh.
Eh ce kamar yaya.
Eh, a ranka dai duk gaba ɗaya ai duk dai garin ban nan da rayuwar nan da duk gaba ɗaya aka yi ta kowa ya san kowa.
Allah sarki bari kuwa.
Eh.
Kina ji na Habiba?
Ina ji.
Maganar gaskiya ba fa zai yiwu a zo a dake mu sannan kuma a hana mu kuka ba. Saboda mu haifaffen garin nan ne.
Gaskiya. Ni ma abin da nake gani kenan. Sun ɗauka ƙorafin da mai gari yake yi a kanmu kamar iya mu yake yi wa.
To in baki sani ba ki sani, su da kansu sun san cewa ba shi da gaskiya yaron. Kawai dai suna masa biyayya ne saboda shi ne wannan. Kin ga ai abu ne da ba zai yiwu ba.
Idan mai gari yana so a zauna lafiya, shi zai daina duk abin da yake yi.
To ke ma dai kya faɗa. ‘Yan mata a dangare. Barka da yamma.
Jabir, ina gajiya?
A gajiya.
Lafiya. Habiba,
Na'am baba.
daga ina kuke kuma me kuke a nan?
Inna ce ta aike ni gidan Mairo na karɓo mata saƙo, shi ne ya ganni ya rako ni.
To ki shigo gida, ina buƙatar ganin ki.
To.
Hansatu, fito.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Na ji shigowarka.
Eh, to. Eh, ni ba wani waje zan shiga ba, dama akwai abin da na zo yi. Wannan yarinyar nake jira.
Ai na aike ta.
Ga ta nan na ganta tare da wannan yaron Jabir.
In ka nake jira ma.
Allah ya sa ba wani laifi kuma kika je kika yi ba.
Muka aikata da ko ma menene ne to tare muka yi da kai.
Da ke da wa? Yanzu dai ba wannan ba. Ki je ki ji mene baba zai ci miki.
Za ka dawo anjima?
A gaskiya ki haƙuri, haba 'yan mata na, ki bari gobe sai na dawo a natse mu tattauna mu komai hankalin mu a kwance. Ko? Kai, wannan rigima taki.
Ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni, birni.
Kun san suna wannan gaba breaking. Sai ta zo hannun sai a fara wannan ita ma haka sai ta to ta taɓa shi. Yawwa yara. Kun san Hamisu Breaker? To ni na koya masa rawa. Waƙar da ita jaruma. Kun san Adam A. Zango? Za ku ji wani waƙar sabaya. ‘Yan mata dangari, ‘yan mata ne. To ni ne nan da ƙyarin Allah annabi. Na koya masa shi kuma Alinu abin da ya sa kuka bai iya rawa sosai ba, bai zo wajena ba ne ba, da ya zo wajena da tuni na koya masa rawa ya ƙware. Amma acting da ya zo kwantar da kai wannan kun ga ya koya. Ina fatan kun fahimta. To wayannan daman su ne dai taurarin da ake ɗan ji da su. To duk reno na ne, ni na rene su. Sai wannan yaron Hamisu Breaker ya zo wanda ya waƙa wai a jira a jira a jira sai gobe.
Wai goben da ba ta gobe na ce kawai ka ce ba za ka zo ba. In dai aka ne kawai mutum ya ce ba zai zo ba, amma ka ce wani a jara a jara sai gobe, kun ga aya hauka kenan. To wannan ma ni na koya masa gaba. Ina fatan kun fahimta. To amma dai da a cikin su wanda fi iya kwarewa da rawa ya dancing a sha ruwa ba ruwan giya ba ruwa, Adam A Zango kenan. Wannan shine to biyayya ce ta kai shi ga haka. Ina fatan kun fahimta. Akwai kuma wanda su duk da masu iya rawa ba, kayan rawa suke. To amma suka biyayya nan gaba kamar yadda kuke biyayya, su ma za mu koya musu. Saboda kowa ya kawo kuɗinsa. Yawwa. Yawwa, yanzu ya bai ba da ba.
Ni ne.
A to kai ya aka yi baka ba da ba?
Wannan kuɗin da ni ma nake ajiya ne ɗauko.
To abin da nake so da kai, ka je gida, in za ka ɗauko kuɗin ka bari sai ba wanda ya ganka, ka fahimta? To in ka zo za ka zama Hamisu Breaker yaro. Kowa ya ƙara ɗaukowa sai ku zo a ƙara koya muku maza.
Yauwa, lissafin mu na jiya, wai magungunan nan guda nawa guda nawa aka fitar ne?
Jiya ka riga an fitar da sirinji guda 45.
Aha.
Aka ƙara fitar da alluran vitamin C guda 32.
Aha.
Shikenan. Ni na san abin da iya abin da na rubuta kenan jiya.
Ai ban ga na shekaran jiya ba a nan.
Ha? To ai sai za ka tambaya, ba ni ne duty shekaran jiya ba, ka manta, have you forgot?
Ha?
Shekaran jiya ba.
Allah ta'ala bai yi ni sharifi ba, amma ina so na aure jika Rasulullah. Allahu Allah.
Wallahi kaga in ka hada zai baka guda 45 kenan.
Kai. La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kabiru!
Na'am.
Jumai! Ungwataka, ke ma ungwataki, na ce ƙaliyar ku.
Sarkin fada, ba fa wani abu muke yi a wurin nan ba fa.
Uwa ku kuka yi.
Group discussion ne fa.
Ya ci ubansa group ɗin, diskahin ɗin ya ci uwariyansa. Da group ɗin da diskahin ɗin, don na haɗa na ci ubansa a yau. Marasa mutunci. Kabiru! Da faɗin garin nan, duk sararin garin nan, duk layi, duk lungu, sai akan itace. Akan itace za ka zance na munafurci. Jummai!
Na'am baba.
Jummai! Ashe ba ki da ta ido, ai sai ki zo ki ce man in sarkin fada ka wuce roki na lalace. Jummai, akan ice za ki watsa budurcinki.
A'a baba, ba haka ba ne ba.
La ilaha illa.
Ba fa wani abu muke ba fa.
Ubanki mutumin kirki Jummai. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimuna. Iya! Ana so a cika da imani kuwa? Kai! Wallahi na ƙara ganin ku akan icen nan. Na gaya wa mai gari wallahi sai buzun ku. Kun san ya fi ni rayin mutunci. Ni gwandanin na sarawa iyakaci na baki ne. Wallahi mai gari ya ji labari. Wallahi sai buzun ka. Nan da dai ka sa aljihu. Uban gurin koshin din. Kana ji na? Daga yau in na sake ganin ku a nan ba ku shiga cikin gari cikin bainan nasu kun yi zance ba. A nan kuke zancen munafurci. Ke?
Ba fa zance muke ba fa.
Kai, kai, lalata ta za ka yi?
A'a, karatu muke, karatu muke.
Kai, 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 ka kiyaye ni, ka kiyaye ni. Ubanka Kabiru direba, na fa san shi. Shekara 40 yana tuƙi, amma ko tafaya taya bai siya ba, kai ka bai mallaka ba, haka ya bar turi, ya bar tuƙi ya cika da imani. Ku tashi dan ubanku.
Haba sarkin fada.
Dan ubanka, ubanka ba direba ba ne. Duk inda tayar iskanci take ta mata ya sani, shine tafa, shine mararrabar jas. Kai na fakin yake yi. Zancen banza zancen wofi. Idan na sake ganin ku a nan wannan kamar mai gari ya ji. Yau dai ya sabulin sutura suturika na rufa muku riga asiri.
Alaikum assalam.
Sannu baba.
Yawwa. Habiba,
Na'am.
wannan salamu alaikum ɗin kin san ma'anarta?
Eh.
Aminci kenan, kuma ban ga amincin ba tare da ki. Wannan yaron da kika makalewa da safe da rana da yamma da daddare, na gaji da ganinsa. Ki gaya masa idan bai turo iyayensa sun zo wurina ba to kar ya ƙara zuwa nan ƙofar gida. Ke kuma Idan har kika yadda hakan ta faru bana nan, to gaba ɗaya zan hukunta ku. Kin ji saƙona?